Hakika dai zumunci wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Hakan yasa a ranar Lahadi nan da ya gabata, wanda shine 28 na watan 1 shekara ta 2024, haɗaɗɗiyar ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Ihya'us Sunna suka gudanar da wani gagarumin taro domin sada zumunci da kuma tattauna muhimman batutuwa da rantsar da wasu daga cikin zaɓaɓɓu na shugabannin wannan ƙungiya. An gudanar da taron ne a harabar makarantar da ke Gera Road a Tudun Nufawa cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar da dama daga cikin tsofaffin ɗalibai da wasu daga cikin tsofaffin malamai da kuma 'yan siyasa da sarakuna. Ga kaɗan daga cikin yadda ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan makaranta ya tashi ya gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma abin da ya sauwaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To daga bisani wasu daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya da kuma wasu daga cikin manyan baƙi da aka gayyata sun tashi sun gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a kamar haka.
Abu na farko abin da ya fara haɗa mu a wajen shine tattaro kan tsaffin ɗalibai kama daga ɓangarori daban-daban. Kamar yadda muka sani, wannan makaranta Allah ya albarkace ta da section-section, wato ɓangarori na wannan karatu da ake yi. Na farko akwai Islamiyya, akwai Tahfizul Qur'an, sa'annan akwai boko, akwai rauda. Wannan ya bada dama duka wa'innan tsofin ɗalibai daga wannan ɓangarorin sun halarci wannan taron. Abu na gaba, an ƙaddamar da wasu shugabanni wa'inda za su ci gaba da gudanar da wannan ƙungiya wanda Allah ya sa ta kawo wannan lokaci.
Kasancewar mu a wannan farfajiya wato ba ƙaramin alkhairi ba ne, alkhairi ne ƙwarai. Sabili da idan muka duba shaiɗan fa, kamar yadda wani malami yake cewa, baya gidan caca, baya gidan giya, shaiɗan yana wannan wuri, wurin da ake wato ayyukan alkhairi. A irin wannan wuri ne shaiɗan yake zuwa ya yi ƙoƙarin ya sa maka wasuwasi, ya ringa sa maka zargi, ya ringa sa maka wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. So a takaitan takaitawa, yana da kyau a koda yaushe mu ringa wato ainihin jibantan wuraren da ake aikata alkhairi.
Da fari sunana Amina Ali Yusuf, ni ce ma'ajiyar wannan ƙungiya mai albarka, wato Coalition of All Students of Ihya'us Sunnah. Bayan haka, a cikin jagorancin ƙungiya mun samu nasarar baiwa ɗaya daga cikin malamanmu gudunmawar ₦20,000 wanda ya shigo ta cikin asusun ƙungiya a wannan ta cikin ƙungiyarmu mai albarka. Sa'an nan ƙungiya ta samu damar baiwa makaranta gudunmawa, wato a matsayin aikin bayi da ya samu matsala, ya samu lalacewa, aka gyara bayi. An samu nasarar samun 137,000.
Akwai abin da muka ƙara dubawa a game da sha'anin makarantar nan, shine abin da ya shafi shi saman gaba ɗaya babu silin. Sannan kuma akwai azuzuwa wanda suke buƙatar a musu fulo. To kasantuwan haka mun nemo wa'inda aiki ne wanda ɓangaren su ne wannan aikin. Kowanne ya ba mu estimate akan abin da zai ci. Sai dai mu estimate ɗin da ya bamu, duk estimate ɗin da suka bamu mun ɗan ƙaƙƙara kasantuwan yanda halin da ƙasar take ciki na tsadar abubuwa da ƙarin farashi a ko da yaushe. So kasantuwar haka mun duba Estimate ɗin nasu, wanda har da abubuwan dai da ban faɗa ba, mun duba estimate wanda ya kai kimanin naira miliyan 3.800. To amma mu ba haka muke nema ba. Mu mun bar shi akan muna neman naira miliyan 5 ne, sabida a lokacin da aka ɓaro wani aiki sai ga wani aiki ya biyo bayan shi.
Irin wannan abu, duk abin da Allah ya hore ma ka zo ka ba da, Allah zai baka lada. Yau in ka ba da 1,000, gobe Allah zai baka 2,000. To menene abin da yasa ba za a zo a taimaka makaranta ba? Ya kamata a ce in muka dawo shekara mai zuwa a samu abin da ya fi haka, a ce mun gama gyaran makaranta, an sa mata computers, ana neman wani abin ci gaba. Amma kullum muna baya, kullum muna baya. Makarantun da ba su kai wannan ba sun fi mu ci gaba. Kuma wallahi wallahi a cikin mu tsofaffin ɗalibai, a kashi 100 maza, ban san mata ba, kashi 30 Allah ya rufa musu asirin da za su iya ɗaukan nauyin gyaran wannan makaranta mai albarka. Don Allah don Annabi ku taimaka domin mu taimaka ma wannan makaranta. Akwai 'ya'yanmu a ciki, da yawan mu nan 'ya'yanmu ne suke zuwa. Mu mun gama, yayyinmu sun gama, to me zai sa ba za mu taimaka ba? Wata rana ba mu ba ne a nan.
Allah ka albarkaci wannan zama namu, Allah ka albarkaci wannan makaranta tamu, ka albarkaci malamanta da ɗalibanta da wannan gunduma tamu da shugabanninmu da 'ya'yanmu, dukkan alkhairi Allah ka tabbatar mana. Allah ka sa wannan taro ya zama sanadin tsira gare mu duniya da lahira. Dukkan shawarin da ke ci Allah ya tunkuɗe mana.
Sunana Muhammad Awal Adam, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka aka yaye su a nan na farko a wannan makaranta kusan shekara kusan 30 kenan. Ba maganan shekara ba shekara 10 ba ce. Ina mai alfahari da wannan abu. Ina mai alfahari da wannan abu.
Na yi matuƙar farin cikin yadda na ga tsofaffin ɗalibai. Wannan taro gaskiya ya ƙayatar da ni bisa yadda na ga wa'inda ka daɗe ma baka gansu ba. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Malamanmu da sauran ɗalibai da suke gurin nan, ina muku fatan alkhairi.
Ina yi wa malamanmu da shugabanninmu barka da zuwa wannan taro mai albarka. A matsayina na tsohon ɗalibi da nake wakiltan tsohon ɗalibi kuma malami a wannan makaranta, Malam Ibrahim Ra'is, Allah Ubangiji ya sa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma ka yi kasin cewa ka yi don iyayenka, wallahi ba za ka yi asara ba, sai dai ka samu lada har da la'ada. So ina kiran mu, ina roƙon mu don Allah, don son da muke wa manzo sallallahu alaihi wasallam, mu duba gidajen da suke gidan nan, anguwan nan, mu ba da naira 1,000 akan kowane kai. Ko da ko za mu yi wata guda muna tara 1,000 nan, mu yi kasin cewa mun bai wa iyayenmu a matsayin waƙafi na Allah ya mana rahama, ya mana arziki, ya mana buɗi, ya kiyaye mu, ya kare mu daga dukkan matsala na rayuwa. Wallahi da mun more a duniyar nan ko mun more ranar kiyama. Da wannan roƙon zai shiga zuciyarmu, da na ji daɗi.
Allah ya sani mun yi bakin iya ƙoƙarinmu game da wannan makaranta, wanda duk waɗannan da suke cewa wani ya shekara 20, wani 30, wani abu nan, duk a ƙarƙashinmu ne. Allah ya san haka, a ƙarƙashinmu ne.
Kafa ƙungiyar ɗalibai ƙungiya ce wanda take da mahimmanci, take sada zumunci, domin bambantawa ƙungiyar ɗalibai wanda aka fara kafa ta a nan a duniya gaba ɗaya a cikin 1925 aka fara kafa ƙungiyar ɗalibai a cikin London. Kuma ita wannan ƙungiyar ɗalibai ta yi rawan gani, domin idan muka duba a faɗin Tudun Nufawa gaba ɗaya, wannan makaranta muna iya ce mata ita ce ta uku a makarantar Islamiyya. Na farkon Islamiyya shine makarantar Ahmadu Gwandu, sai kuma makarantar Malam Idris. Amma wannan makarantu guda biyu da na faɗa, saboda rashin ƙungiyar ɗalibai sai sunan makarantar ya mutu. Ga ɗalibai amma ba ƙungiyar ɗalibai, sai dai jama'a sun haɗu shi da su tattauna cewa na yi makarantar Ahmadu Gwandu ko na yi makarantar Malam Idris. To wannan ƙungiya, ina jawo hankalin shugabannin wannan ƙungiya da su dage, domin shugabanci Baya tafiya sai da zargi. Duk masu zargi su kuma ko da an ɗauko su an ba su shugabancin ba za su iya yi ba. Kuma Allah, da abin da mutum zai yi, ya yi shi domin girman Allah, Allah ne zai mai sakayya. So ina fatan ita masarauta ita ba taimako ne za ta bayarwa yau a gobe, a ita kullum cikin taimako take bayarwa. Domin in jama'a sun sani, sun san cewa masarautar Tudun Nufawa ta ba da gudunmawa sosai sosai tun lokacin da aka fara ginin wannan wajen. Kuma mahaifina shi ya ba da wajen, ya ce a zo a yi ginin. Saboda haka ina fatan alheri, kuma ne a koyaushe ina jira in an nemi taimako na zan bayar. Assalamu alaikum.
Tsakani da Allah, iyayen yara waɗanda ma suka gama 'yan shekara 30 ɗin nan, 'yan shekara 20, 40 misali, to da gaskiya na tuntuɓe su, mu ma mun yi wani hobasa a kai. Amma duk da haka bai mai ƙasa a gwiwa ba, da izinin Allah, ko da mutum baya ba shi da ɗa a nan wurin, in dai ɗansa ya taɓa yi, za mu tuntuɓe shi, mu yi taro da su, mu zauna mu ga me za mu yi wannan ƙungiya, domin ayyukanmu ne wanda suka ɗauka, wanda da ba a irin wannan taro, amma da mu ake taron gwargwadon hali, kuma mu fitar da abin da za mu fitar, mu ba da shawara gwargwadon abin da mu bayar, kuma ya aiki da ita.
الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
To daga bisani kuma aka gayyaci waɗannan shugabanni na wannan ƙungiya, aka rantsar da su a bainar jama'a kamar haka.
I do solemnly swear and affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Coalition of All Students of Ihya'us Sunnah. That as the, sai ku faɗi muƙaminku, that as and member of the Executive Council of Coalition of All Students of Ihya'us Sunnah, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the constitutions of Coalition of All Students of Ihya'us Sunnah. And always in the interest of growth, development, and pursuit of the greater interests of Coalition of All Students of Ihya'us Sunnah. That I will not all my personal interests to influence my official conduct or my official decision. That I will discharge my official duty without fear or favor. That I will to the best of my ability preserve, protect, and defend of the Constitution of all student, Coalition of All Students of Ihya'us Sunnah. So help me Allah. In kun san kun ɗauki wannan alkawari ne kuka ɗauka za ku yi wannan aiki. Saboda haka nan wannan rantsuwa zai kama ku in ba ku yi musu aikin da ya ce ku yi ba. Ana wasa da wannan affirmation ɗin, wallahi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, shi ma rantsuwa ne. Ina fata Allah ya taya ku riko a kan.
Bayan kammala Wannan taron mun keɓe wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron, muka ji ta bakinsu.
Sunana Muhammad Awal Abdulmumin Dan Yaro. Ba mu da abin da za mu ce ma Allah sai dai alhamdulillahi, tunda ya ba mu lafiya da ƙarfin da za mu gudanar da wannan taro kashi na biyu, wanda a hakan wasu daga cikinmu wanda suka halarci wannan taro shekaran da ya wuce ba su dawo ba, Allah ya ansa ransu. Mu kuma ya ban mu da rai domin mu sake, ba mu da tabbacin da mu za a yi na shekara mai zuwa ko ba da mu za a yi ba. Allah su kuma ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Sunana Muhammad Bello, shugaban mata. To alhamdulillah, dama haka muke tunanin cewa zai faru, amma gashi Allah ya kaddara abin da ya kaddara abin shi, kuma alhamdulillah komai ya yi kyau.
To daga bisani kuma muka sake jin ta bakin wasu daga cikin malamai na wannan makaranta.
Habibu Yusuf, shugaban wannan makaranta gaba ɗaya da dukkan bangarori. Ina ma masu sauraro da kallo cewa wannan ƙungiya a yi mata fatan alkhairi, kuma sauran ɗalibai da su samu ko kuma makarantu su ma su yi ƙoƙarin kafa wannan ƙungiya. Kuma kamar yadda na kira ga su ƙungiyar da sauran ɗalibai tsaffi wanda suke da mukamai, kaga ƙasar mu tana cike da rashin ayyuka, to in suka yi amfani da wannan dama, kowane dan set zai iya samo ko da mutum biyu ne, kamar matar wannan kwamishina, kaga za a iya cewa to muna da ta bamu ko da tabbacin mutum biyu a cikin wannan ƙungiya, a zo a samu masu so, kaga a tura su, an rage wajen kwastan, wajen kai ko da ofis ne ko shara aka samar ma wani, a zai samu abinci. Wannan kira na da su kenan.
To alhamdulillah, suna na Malam Abbas Ishaq Gwarjo, ne sakataren wannan makaranta gaba ɗaya. To alhamdulillah, waɗannan ɗalibai gaskiya ba za mu iya kwatanta irin namijin ƙoƙarin da suka yi ba na kafa wannan ƙungiya kusan shekara ɗaya kenan da suka wuce. Saboda wannan makaranta ba sabuwar makaranta ba ce, tsohon makaranta ce. Akalla mun yi shekara kusan 35, akwai set 35 da muka yayi. Amma Allah cikin ikonsa, wayannan ɗalibai da aka yaye baya-baya su ne suka yi wannan yunkuri, suka yi wannan hoɓɓasa na ganin cewa sun kafa ƙungiya wacce ta tattara dukkanin ɗalibai na wannan makaranta, wanda kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka ji kuma aka gani, sun samu nasarori da yawa a cikin wannan shekara ɗaya da suka yi suna gudanar da wannan ƙungiya.
Sunana Zainab Hashim, alaƙa ta ni malama ce a cikin makarantar. A to mu dai sai dai mu ce alhamdulillah, tunda 'ya'yanmu dai daga sama har ƙasa. Da ina da 'ya da take da ainihin shekara 22 da sauka a cikin makarantar nan. Ba mu abin da za mu ce wa makarantar sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi.
To daga ƙarshe mun keɓe shugabannin wannan ƙungiya na tsofaffin ɗaliban makarantar Ihya'us Sunna, inda su ma muka ji ta bakinsu musamman game da wannan taro da suka shirya.
Sunana na Firdausa, ni tsohuwar ɗaliba ce a makarantar nan. Gaskiya ina farin ciki da rana irin na yau, saboda rana ne mai mahimmanci a tare da mu. Wannan tsohuwar makaranta ce a gare mu, tunda a nan muka taso tun muna yara, muka girma, a nan muka yi sauka, kuma har yanzu muna tare. Sannan muna cikin wannan ƙungiya na gamayyar tsoffin ɗalibai makarantar Ihya'us Sunna. Sannan ina ɗaya daga cikin escorts na cikin wannan ƙungiya mai albarka, wato Director Welfare, maji daɗin cikin ƙungiya. Kirana ga sauran ɗalibai shine waɗanda ba su samu zuwa taron nan ba su ƙoƙarta su zo. Sannan ba lallai sai ka ba da jikinka a ciki ba, wato aljihunka za ka taimaki cikin makaranta. A'a, ko da ƙarfinka ka ba mu za mu ji daɗi, in ka zo kuma ka sa mana albarka za mu ji daɗi, kuma malamanmu za su yi alfahari da ku.
Da farko sunana Nazifi Abbas, kuma ni ne shugaban gamayyar tsaffin ɗaliban makarantar Ihya'us Sunna. Da turanci ana kiranta Coalition of All Students of Ihya'us Sunna. Kamar yadda al'umma suke gani, a yau 28 ga watan 1 2024 rana ce ta wato da muke gabatar da taron ƙarshen shekara wanda ake kira da Annual General Meeting, AGM. Wannan taro muna yin shi a farfajiyar makarantarmu. Taro ne wanda yake haɗa al'umma, musamman tsaffin ɗaliban wannan makaranta, domin a yi zumunci, a ga juna, a wato a gaisa, sannan kuma a tattauna wasu batutuwa wanda suka shafi wannan ƙungiya da makarantarmu gaba ɗaya. Wannan shine dalilin makasudin haɗuwanmu a wannan rana. Kuma wannan ƙungiya akwai waɗanda suka haife mu, suka haife mu, suka haife mu, sun ma yi jikoki da mu. To amma mu Allah ya ba wannan shugabanci ta dalilin mu. So Ina kira gare su, shugabanci Allah nake ba da shi, to su zo su mara mana baya domin a kawo ma wannan makaranta ci gaba. Wannan shine kira na a gare su.
Eto wannan babban ƙalubale ne ga sauran ƙungiya, da fatan za ku yi koyi da wannan ƙungiya na tsofaffin ɗaliban makarantar Ihya'u Sunna. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,